Auren mutu'a halas ne kamar yadda nake shan ruwan nan haka. To amma dukkan
Idan da namiji zai wa mace ciki, zai wa mace ciki a zina, Allah ya kare mu ya kare dukkan namu. To za a iya ɗaura
Mutu'a ba aure ba ne. Shi ma wannan mutu'ar tana da ikon ta aurar da kanta ko uwarta da ubanta ba su sani ba, ga wanda take so, kuma a tsari.
Auren mutu'a mas'ala ce wanda idan ka bibiye ta.
To duk wanda zai nemi biyan buƙatarsa ba ta hanyar matarsa ta aure ba, ba kuma ta hanyar sadakansa ba, ƙwarƙwararsa, to wanda ya ƙetare iyakokin Allah subhanahu wata'ala, ya ƙetare abin da Allah ya halatta masa zuwa ga abin da Allah ya haramta masa.
Wallahi tallahi ba halatta mutu'a ba. Wallahi tallahi ba halatta mutu'a ba. Ina fata an fahimci wannan. Wallahi ban ce mutu'a ta halatta ko da yake.
Wa ya gaya maka akwai wani auren sunansa al-mu'aqqat a addinin Musulunci? Akwai wani auren sunansa al-muwaqqat ko al-mu'aqqat?
Har ya gama rayuwar shi ya rasu cewa aka ya yadda da auren mutu'a. Hadisi ne ga cikin Sahihul Bukhari. Amma ku sani Allah bai sanya ma aure adadi ba, shi auren mutu'a ba shi, amma kuma gaya a cikin Sahihul Bukhari. Ina fata an gane. Sahihul Bukhari al-mujalladu thalis hadisi na 5116 yace an Abi Jamra qal sami'tu Ibn Abbasin, yace naji Ibnu Abbas yus'alu an mutu'atin nisa farakhasa faqala lahu mawla lahu innama zalika fil hali shadid wa fin nisa'i qillatun aw nahwahu faqala Ibnu Abbas na'am. Wato Ibnu Abbas aka tambaye shi shin yaya magana auren mutu'a, wai idan mutum ya je gari ya yi aure na gwargwadon zaman da zai a wannan wuri sannan ya rabu da ita ya dawo, kila wata ɗaya zai yi ko wata biyu ko wata uku, ya ce eh, idan yana cikin halin buƙata babu laifi, in akwai halin matsi za a iya yi. Ina so saurara ka ji. Yanzu kai tun da ka tashi kawai ka ga babanka da mamakka har ya kai ga a cikin zuciyarka in kai mutumin kirki ne baka bambanta su, duk ɗaya ne. Haka ne ko ba haka ba? To ba abin da ya haɗa babanka da mahaifiyarka nan sai aure. Ya zama an yi wata narkewa, kuma da kuka narke sai kuka zo kuka samar da wani ɗa guda ɗaya, wanda wannan ɗan ko kun ɓata kun yi buge-buge, shi wannan ɗan ba yadda za ku iya raba kanku da shi, bai iya rabuwa da ita, bai iya rabuwa da kai, shi jinin ku ne.
Gaskiya ne.
Aure shi gaji wannan abun. Saboda haka ba za a gina shi da niyya haka ba. Saboda haka ku sani cewa duk wata ƙazamta da ka sani tana cikin waɗannan littattafan, sai dai in ba a buɗawa ana karantawa. Amma matuƙa ana buɗawa ana karanta, ni duk wanda ya yadda da Bukhari da Muslim to bai kamata ya soki kowace aƙida a duniya ba.
Haka yake.
Idan shi sa kaga ai za ka ga sun zo suna ragargaza yan Shi'a, su ɗebo wannan su yaɓa musu, su ɗebo wannan su yaɓa musu, su kuma inda suke burge ma sai su shiru kawai su ƙyale su, saboda da za su ce su mai da martani, Allah ina ga maka a sati ɗaya wallahi tallahi za su ɗauko Sahihul Bukhari su yi masu fata-fata, duk abin da ka san sun tuhume su da shi wallahi sai sun maida masu abin da ya yi wannan.